Su wane ne 'yan madakhila? Sannan menene addu'a ta ƙetare iyaka a cikin roƙon Allah?
Wannan suna ne da aka ƙago don a sanya ƙyama ga salafiyin, 'yan salafiya. Suna ne kawai na neman sanya ƙyama ga waɗanda suke kan da'awar salafiya. Malami ne a Madina wanda ake kira a Sheikh Rabi' al-Madkhali. Sunan ƙabila ne ake jingina shi ga ƙabilar, sai ya zama duk wanda ke da'awar salafiya sai ana kiran shi al-Madkhali, 'yan madakhila, 'yan madakhila. Saboda shi wannan malami, ni dai a sani na shekara 30-40 da suka wuce, ban san malamin da ya tona asirin burazanci da 'yan buraza irin shi ba. Wallahi malam, muna Madina ina faɗa, ba don wannan malami ba, ba don Allah ya datar da wannan malami ba, da wallahi an kashe da'awar sunna a Madina. Dan 'yan buraza suka taso a ƙasar Saudi Arabia suna tallata burazanci da da'awar 'yan ikhwan, ba ji ba gani ko ina. Duka ji wani malami fitacce, duka ga wani malami na waje an taru, galibi ɗan ikhwan ne. Wannan malami ya tsaya ya jajirce shi kaɗai ya dinga tona asirin wa'annan malamai. Wani ɗan buraza ne, wani ɗan buraza ne, wani ɗan buraza ne, wani ɗan ikhwan ne, wani ɗan ikhwan ne. A cikin wa'azozan shi, a cikin darussan shi da yake a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da lakcocin shi da yake gabatarwa a jami'ar Madina, ya ta bayanin wannan. Aka tsane shi har Allah ya tona asirin wa'annan malaman. To yawan tona asirin 'yan ikhwan sai suka dinga suka tai, sai ana ce 'yan madakhila ƙwarai. Amma baka ji wani malami cikin malamai sanannu ya soke shi. Hasali ma Bin Baz ya yaba shi, ya ce malamin kirki ne, masani ne. Bin Uthaymin ya yaba shi, Muhammad Nasiruddin Albani ma ya yaba shi. Malamai daban-daban, har wani malami ya rubuta littafi ya harhaɗa maganganun yaban da aka yi wa a Sheikh Rabi' Al-Madkhali don ya nuna abin da ake faɗa kansa ƙarya ce. Ga malamai masana sun faɗi alkhairi game da shi. Daga nake mamaki irin Malam Idris Bauchi da wasu malamai a Kano da wasu ma wanda su ji suka ana faɗa, sun ji Kanawa, mutanen Bauchi suna faɗa, mutanen Sokoto su ma su kaɗa suna faɗa, 'yan madakhila, 'yan madakhila, 'yan madakhila. Abun mamaki ne wallahi. Da aka duk wanda ka je na magana 'yan madakhila, da'awar salafiya ce ke kyama, sai ya ƙago wani suna don ya sa mutane kyamatta. Ai abin da ake faɗa a farko kafin ma maganar madakhila, jami'a ake faɗa. Ta munan Najeriya kalmar jami'a bata zo muna ba, amma ai kafin a fara maganar madakhila madakhila, ai jami'a ake faɗa. Wani malami ne shi kuma ɗan ƙasar Ethiopia, shi ma ya zo Saudiya har ya zama ɗan Saudiya, ya yi karatu, duk malaman Saudiya suka yabe shi. Shi ma sai ya fice da tona asirin 'yan ikhwan. To sai aka dinga jifa tai da mabi da wanda suke tare da shi, almajiran shi, ana ce masu 'yan jami'a. Wanda shekara 40 da suka wuce na san malamin a Madina yana karanta wa masallacin Annabi, nakan zo ina halartar karatukan shi. Ina gan shi baka fata ne irin mu, amma wajen larabci sai ka ce lallai larabci ya haife shi. Kwarai wajen aƙida sai ka ce wai wannan ko yana cikin sabon annabi ne. Wallahi malam malami ne da Allah ya bashi ilimi, malamai kuma suka shaidi ilimin shi. To bai raga ma ƙungiyanci, bai raga ma 'yan ikhwan, bai raga ma 'yan buraza. To shi ma sai 'yan buraza suka nemi su ɓata sunan shi. Duk waɗanda suke ɗaliban shi sai ana ce musu 'yan jami'a. To mu wannan sunan na jami'a bai zo Najeriya ba, amma su abokanmu da suke karatu a jami'ar Madina sun san sunan. Duk wanda ya je Madina ya san sunan jami'a, amma bai yi tasiri a Najeriya ba, bai yaɗu ba, sai madakhila shi ya yaɗu. To ku sani sunan madakhila wani ƙagaggen suna ne aka fara don a ɓata da'awar salafiyya.
Kamar cewa da ake yi 'yan wahabiya. Ƙwarai, duk wanda ke kan tauhidi sai a ce masa ɗan wahabiya, ko kuma a ce maka ɗan izala. Kaga duk sunaye da ake kagowa don a ɓata da'awa ta sunna. Don haka madakhila suna ne na Sheikh Rabi' al-Madkhali, suna ne aka dangana shi zuwa kabilarsa. Masu neman ɓata da'awar salafiya suke ce ma 'yan da'awar salafiya 'yan madakhila. Ƙwarai, to ba 'yan madakhila da'awar salafiya suke ba, suna nan salafiyuna ɗinsu, mabiya tafarkin magabata, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka biyo bayansu, wanda za mu ji aya gaba wanda za mu rufe karatunmu akan ta gobe idan Allah ya yarda, tana magana akan salafiyya.